Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. A shirinmu na Taskar Hadisai muna tare da hadisai takaitattu musamman akan gyaran ɗabi'u da kuma mu'amala. Hadisinmu na yau bi iznillahi ta'ala hadisin Abu Darda, ɗaya daga cikin manyan sahabban manzan Allah sallallahu alaihi sallama, da ya shahara da alkunyar shi, sunan shi Uwaimir ibn Amir. Uwaimir ibn Amir shine Abu Darda ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min shay'in athqalu fi mizanil mu'mini yawmal qiyama min husnil khuluqi. Hadithin rawahu Tirmidhi. Dan sake maimaita shi daga Abu Darda radiyallahu anhu yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min shay'in athqalu fi mizanil mu'mini yawmal qiyama min husnil khuluqi. Mana babu wani abun da ya fi nauyi a mizanin mumini gobe kiyama fiye da kyakkyawar ɗabi'a. Kaga kenan mu kyautata ɗabi'unmu sai Allah ya nauyaya ma'auninmu. Da wannan kenan hadisin yana nuna mana matsaloli daban-daban. Matsala ta farko, matsayin kyakkyawar ɗabi'a tana daga cikin abin da ta fi nauyaya mutum ma'auni. Sannan kuma har yanzu abu na biyu yana nuna maka cewa lalle akwai mizani gobe kiyama. Wal waznu yawma idhinil haqq faman thaqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun. Sannan wa man khaffat mawazinuhu kuma fa ulaika alladhina khasiru anfusahum bima kanu bi ayatina yadhlimun. Da kuma cikin suratul qari'a, fa amma man thaqulat mawazinuhu fa huwa fi 'ishatin radiya wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya. Hadisin yana nuna maka kyakkyawar ɗabi'a tana daga cikin abin da ya fi nauyi a mizani. Akwai abubuwan da suke da nauyi a mizani, kamar la ilaha illallahu tana da nauyi a mizani, kamar kalimatani khafifatani alal lisani thaqilatani fil mizani habibatani ila rahmani, ma'ana subhanallahi bihamdihi subhanallahi alazim. Sannan hadisin yana tabbatar mana cewa lallai akwai kiyama. Sannan kuma anan aka ce mana ma min shay'in athqalu fi mizanil mu'mini, domin su ne wanda za a musu awu gobe kiyama. To lallai mu kyautata ɗabi'unmu, Allah mai girma ɗaukaka zai nauyaya mana ma'auni. Kuma idan ma'auninka yayi nauyi to shikenan kana cikin rayuwa yardajjiya. Amma idan ma'auninka yayi sako-sako to shikenan fa ummuhu hawiya, matattaran mutum gidan wuya ke. Ko a Hausa an ce ya sha wuya, wuya ɗin nan babu kyau. Allah mai girma ɗaukaka ya datar da mu. Mu sake maimaita hadisin daga Abu Darda radiyallahu anhu yace annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala ma min shay'in athqalu fi mizanil mu'min yawm al-qiyama min husnil khuluqi. Babu abin da yafi nauyi a mizanin mumini gobe kiyama fiye da kyakkyawan ɗabi'a. Da wannan nake wa kaina nasiha da kai mai sauraro, mu ji tsoron Allah wajen kyautata ɗabi'unmu, domin bi iznillahi ta'ala za su kai mu zuwa ga babban nasara. Allah mai girma ɗaukaka ya datar da mu fi duniyar akhira. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.